Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato BMY TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So kamar dai da kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Auren Raba Gardama. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na huɗu, a yau insha Allah za mu tashi babi na biyar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Abin ya kai idan suna waya da mom ɗinsa kullum ta gane yana cikin ɓacin rai a kwanakin. Sati 3 kenan kullum hakan ce ke faruwa. Yau ma hakan ce ta faru, suna zama ta ciro waya ta hau ɗaukar hoto tana cin cingam. Kallon saƙon ɗaya ya yi mata, ya yamutsa fuska tare da jin siririn tsaki wanda ya sauka akan kunnenta. Ta ɗago a hankali ta kalle sa da niyyar zabga masa rashin mutunci. Sai ta ga yana mata wani ƙyamataccen kallo wanda hakan ba ƙaramin bata mamaki ya ba. Miƙewa ta yi tsaye rai a matuƙar ɓace ta ce, "Na rasa dalilin da yasa a Najeriya ake barin dabbobi na shiga mutane har a samu damar ba su aiki." Daidai nan Siyama da Yayi Zubairu tare da Aisha suka iso gurin, amma hakan bai sa ta saurara masa ba. Saboda dama babu wanda Laila ke shakka ko shayi a gidan. Ci gaba ta yi da faɗin, "All my life ban taɓa tunanin zan haɗu da wannan bala'in ba. Idan na dawo Najeriya, da ban dawo ba. Saboda kwana a gidan nan in farka tare da kai is the worst thing da yake faruwa da ni a yanzu." Dafa ta Siyama ta yi alamar ta yi haƙuri ta bar shi haka. Janye jikinta ta yi tare da matsawa dab da shi sosai ta ce, "I hate you, I hate you so very much." Juyawa ta rai a ɓace ta bar gurin. Zubair ya yi saurin bin bayanta yana kiran sunanta, amma ina, ko alamar tsayawa ba ta ga yayi ba. Ga mamakin su Siyama, fuskar Yasir bata nuna komai ba. Sai ma Lailar da ya bi da kallon bata da hankali. Saboda ko shigar da take yi ya ƙara tabbatar masa da bata da cikakken hankali sai a gurinsa. Raɓa su Siyama yayi ya wuce ba tare da ya bari sun faɗa abin da za su faɗa ba. Black pencil jeans ne a jikinta da black armless shirt. Siririn mayafi ne a kanta don ga baki ɗaya ana ganin dogon gashinta da ta tufke a tsakiyar kanta. Fira suke zabgawa cikin nishaɗi a harabar gidan ita da Jabir, don ita tuni ta manta da wani batun soyayya da yi mata. Shi kuwa sai ya ɗauka ta amince ne. Zubairu ne ya shigo harabar gidan da motarsa, yana hango su ya haɗa rai saboda sam ya tsani ganinta da Jabir. Saboda baya son abin da zai kawo masa matsala gurin samun Lailarsa. Yana faka mota ya fito tare da kallon gurin da suke kamar ya share, sai kuma ya ce, "Laila, I have something for you, idan kina so ki same ni falon tsoho." Miƙewa ta yi tana cewa, "Ka karɓo min saƙon ne?" Laila, you are not going anywhere. And you, Zubair, meye ne problem ɗinka? Saboda this is not the first time kake min haka. Koyaushe ka ganni da Laila sai ka san yadda kai ka sa ta bar gurin, don haka daga yau kar ka sake. A'a Jabir, sorry, ba laifina ba ne, laifinta ne, don ta san bana jimirin ganinta da kowa idan ba ni ba. Ka san zuciya da abin da take so. Kallon sa Jabir ɗin yayi da kyau, don zuwa lokacin ransa ya fara ɓaci, ya ce, "Ka kiyaye abin da harshenka yake faɗa, Zubair. Laila is my wife to be, so be careful with your words, okay?" Wani irin shu'umin murmushi ya saki kafin ya ce, "Ina baka haƙuri Jabir, domin ka makaro." Yana faɗar haka ya bi bayan Laila domin tuni ta shige don bata nan suke tafka muhawarar. Abu kamar wasa zange ya girma, don kuwa rashin jituwa ya shiga tsakanin Zubair da Jabir. Don kuwa abin ya yi tsananin da kowa ya fara sani, sai dai uwar gayyar ita bata ma san a kanta ake faɗan ba. Yau abin ya yi tsanani don har abin ya kai ga Jabir ya zabga wa Zubairu mari. Ya ɗaga hannu zai rama kenan abban Jabir ya riƙe hannun ya rufe su da faɗa sosai. Tsit falon yayi saboda kowa ransa a matuƙar ɓace yake, har dai Zubair da ummansa da suke jin kamar su fashe tsabar haushi. Ta ɓangaren umman Jabir ma abin ya mata daidai da Jabir ya nuna wa Zubair matsayinsa. Kallon kowa Alhaji Tsoho ya yi cikin damuwa da fargabar abin da ke shirin faruwa da zuri'arsa na tashin hankali da tarwatsewar kai tun yana raye bai mutu ba, wanda ba zai taɓa ɗaukar hakan ba. Gyaran murya ya kalli Jabir da yake babba ya ce, "Jabir, me ya haɗa ka da Zubair haka mai tsanani?"
Sunkuyar da kai ya faru. Alhaji, akan Laila ne. Me Laila ta yi da ta haɗa ku faɗan? Ita nake son zan aura. Jinjina zancen ya, amma sai ya juya gurin Zubairu ya ce, "Kai Zubair, meye matsalar ka da hakan? Ni ma aurenta nake so na yi, kuma ni tuntuni ita nake so." Ƙara jinjina abin ya saboda zancen ya yi ƙamari. Laila, ya faɗa da kakkausar murya. Na'am, ta ce kai tsaye, don ita gaba ɗaya zancensu bai shige ta ba, bare ya ɗaga mata hankali. Laila, cikinsu akwai wanda ya yi miki maganar yana son ki? A'a, to akwai wanda yake so a cikinsu? A'a, to ku dukkaninku kun ji, don haka na soke wannan maganar daga yau, kuma na ba ku ƙanƙanin lokaci kowa ya fiddo mata a haɗa aurenku da na Aishat. Abban Jabir ne ya gyara zama ya ce, Alhaji, ina ga mai zai hana a bawa Jabir ɗin Laila tunda shi ne babba kuma. Kallon da Alhajin ya wurgo masa ne ya sanya shi hiɗiye sauran zancen nasa. Kwana 2 Laila bata saka ko ɗayansa a idonta ba sai yau. Zaune take a kujerar da ke balcony ɗinta tana fira da sabuwar friend ɗinta da suka haɗu a school. Ita ma kamar Laila take, ‘yar hutu da ji da kai. Siyama ce ta ukunsu, don Aisha bata cika shiga cikinsu ba. Don ta ɗan girme su. Red three quarter jeans ne a jikinta da farar top fara ta shekin material, ko ɗan kwali bata da sai gashinta da ta sako. Don ko ɗaure sai yau bata yi ba. Fira suke cikin nishaɗi. Tsautsayi ya sa ta kallon saitin ɗakinsa, gabanta ya buga da ƙarfi saboda hangosa ta yi ɗaure da cola ƙugunsa. Ya fito wanka. Tsigar jikinta ce ta tashi saboda gabaki ɗaya murɗaɗɗen jikinsa da ya bayyana ga farar fatarsa da ke sheƙi. Lumshe idonta ta yi ta rufe ruf, abu ɗaya da ta lura da shi, shi mutum ne mai son iska. Saboda kullum windon ɗakin sana gadi a buɗe yake. Da ƙawarta Maryam za ta tafi ta sauko don raka ta, a falo suka tarar da Anti Basma na waya suka wuce bayan sun gaisa. A harabar gidan ma sai da suka tsaya fira kafin Maryam ta ja motar ta fice. Tana shirin juyawa motar Jabir ta sako kai, ina fakawa ya iso gabanta ya tsaya ina watsa mata wani shegen kallo. Da ba ƙaramin kyau ta masa a kayan jikinta ba, da ko gyale bata ɗoro a kayan jikinta ba. Gaisawa suka yi, ya fara ƙoƙarin kawo mata zancen soyayya, ta yi saurin katse sa da cewa, "Please yayi Jabir, na faɗa maka bana da wannan a cikin ajanda na. In fact ina da Salman ɗina and I think I'm okay with him." Bai ji haushi ba ya ci gaba da jan tafira har da su darawa. Hannu ya kai zai taɓo dimple ɗinta da ya burge sa da tana dariya, ba zato ya ji an riƙe hannunsa tare da ingiza sa baya da ƙarfi. A hasale ya ɗago sai ya ga Zubair na huci tsabar baƙin ciki, shi ma bai san sanda ya wasgawa Zubair mari ba. Zubair dama yana da haushin wancan marin, ga kuma wani shi ma hannun ya ɗaga ya wasga masa nasa. Dan ba ne ya kaure tsakaninsu, Laila koko a jikinta sai ma juyawa da ta yi ta shigewarta. A falo ta samu Anti Basma ta zauna suka hau fira kafin ta kira Dad ɗin da suka hau fira tana zuba masa shagwaɓa. Saboda baya ƙasar ya yi tafiya. Duk abin da ya faru a idonsa ya faru har shigewarta, sai dai abin ƙara ba sa mamaki yanda har wai ake faɗa akan wancan silly girl ɗin. Shi ma ƙyalewarsa ya yi, a cewarsa ƙarfi suke ji tunda har suna iya faɗa akan mace. Macen ma wadda shi bai ɗauka tana da abin burgewa ba, bare abin so. A hankali ya yamutsa fuska, Aisha ce ta fito ta fara gani don tuni abin ya fara muni, ihu ta saki tana kiran su Umma. Umman su Jabir ce ta fara fitowa a ruɗe, aiko ita ma ta hau kururuwa tana ƙoƙarin raba su. Umman Zubair na fitowa ta hau ihun wayyo Jabir zai kashe mata ɗa, kallon ta Umman Jabir ta yi ta ce, "Amma dai Hassatu kin ji kunya, shi Zubair ɗin da yake faɗa duk ba shi ya kawo wannan bala'in ba." I dole ce ta sa tunda yaya za a masa ƙwacen mata. Sayin sa ta kaure tsakaninsu, su ma sai da Anti Basma ta jiyo hayaniya ta fito ta shiga tsakani, amma ina tuni gurin ya hautsi ne da tashin hankali. Motar Abba Nasir ce ta shigo harabar gidan, sun dawo shi da Alhaji Tsoho daga gurin sallar Juma'a. A hanzarci Abba Nasir ɗin ya fito mota, amma da ƙyar ya raba tashin hankalin, don kuwa daga Jabir ɗin har Zubair babu wanda bai yi jina-jina ba. Shigowar motar Baba Abdulkarim ne ya sa su Umma tsaye da nasa hayaniyar, bare ma sai a lokacin suka lura da Alhaji Tsoho. Kowa taitayinsa ya shiga, ƙofar falon sai ya shiga, kowa ya rufa masa baya don sauraron hukunci. Tsit falon yayi, baka jin motsin komai sai kukan AC da ke tashi a hankali. Ba tare da tsohon ya ɗago ba ya ce, "Aisha, je ki ki kira min Laila." Miƙewa ta yi jiki a sanye ta fice. Minti 3 sai ga ta sun dawo tare da Laila. Zama suka yi, Aisha a ƙasa ta zauna, ita kuwa Laila kusa da antinta Basma ta zauna.
Rai a tsananin ɓace ya fara faɗin, yau kuma bayar ta kai a cikin zuri'ar nan ana faɗa har da duka. Kuma ƙarin abin haushin har da ku manyan su, duk akan dalili ɗaya. Na yi baƙin ciki sosai akan wannan sabon al'amari, to yau zan yi maganin wannan matsalar. Ke Laila, ina so ki zaɓi ɗaya daga cikinsu yanzu a nan gurin. Ba da fuska ta yi tare da turo baki ta ce, ni fa gaskiya ban da time ɗin wani soyayya ko aure, don haka ba wanda nake so a cikinsu. Umman Zubair ta yi saurin katse ta da cewa, Laila, ki daina faɗar haka mana, ki duba ki ga yadda Zubair ke yi. Kun ji tsiyar ai, saboda ke kullum Hafsatu ke kike kawo matsalar. Abba Nasir ne ya katse su cikin ɓacin rai yana cewa, ku kun zama mutanen banza tunda ba za ku iya hana ‘'ya'yanku ba, sai dai kuma ku hau naku abin kunyar. Bacin ran Alhaji Tsoho ya ƙaru iya matuƙa, ya miƙe tsaye tare da basu baya ya fara magana cikin kakkausar murya. Ke Laila, na baki nan da sati ɗaya ki fitar da ɗaya daga cikin su su biyun. Idan ba haka ba, wani satin na kuma zagayowa zan raba gardama na aurar da ke ga duk wanda na ga dama. Yana gama faɗar haka ya shigewarsa ɗakin sa ya bar baya da ƙura. What? Ta ce da ƙarfi cikin rawar murya kafin ta kalli Anti Basma cikin wani irin yanayi. Sauran kama hannun Laila ta yi. Suka bar falon. Daidai da daidai suka bar falon cikin zulumin ya za ta kaya. Suna shiga falo ta yi wurgi da wayarta a kujera tana wani fidda numfashi. Dafa ta Anti Basma ta yi ta ce, Laila, please take it easy. Komai zai yi daidai. Anti, kina jin abin da tsohon nan ya faɗa. Wallahi ni ba na son kowa a cikinsu. In fact ni ban tashi wani aure ba. Da na san wannan shirman zan tarar a Najeriya ba da ban dawo ba. Da ƙarfi ta ƙwale kiran Safiya mai aikin su, aiko da sauri ta zo don ta san abu kaɗan ke hasalta Laila. Ba ni ruwa mai sanyi yanzun nan. So ta ce tare da juyawa da sauri. Laila waya ta ɗauka ta danna kiran daɗinta, yana ɗauka ta fashe masa da kukan shagwaɓa. Tana koro masa bayani. Lallashin ta ya hauyi tare da tabbatar mata da yana nan dawowa jibi. Suna gamawa ta kira mom ɗinta, ita ma tana ɗauka ta fara zuba mata abin da ke faruwa. Laila na kwantar da hankalinki, ba abin da zai yiwu ba ne yi miki auren dole. So just calm yourself, okay, my love? Ni dai mom, dan Allah ki zo, idan ba haka ba Dad ya dawo zan tahowa ta America. Kada ki damu, my girl, da zarar Dad ɗinki ya dawo bai ce komai ba zan zo na taho da ke. Okay mom, I love you. I love you too, my girl. Kwana 2 kenan da faruwar abin, sama Laila ba ta ko fitowa falo saboda ba ta buƙatar ganin kowa. Abincinta ma sai dai Safiya ta kawo mata ɗaki. Yau tun safe ta shirya cikin Morocco gown blue, sai ɗan siririn gyale da ta ɗaura. Handbag ta kai a hannunta, sai key ɗin motar ta ta fito falo. Ba kowa, don haka bata tsaya shiga ɗakin Anti Basma ba ta fice. Zaune yake bakin gate yana hango ta ya ɗauke kai saboda daga gani yau rashin mutuncin a kusa yake. A zafafe ta figi motar ta ya buɗe mata gate ta fice. School ta tafi, suna fitowa lecture suka yi gurin shopping ita da Maryam, daga can bata dawo gida ba sai maraice. A gajiye ta dawo, tun a gate ta bar motar ta tare da jefawa Yasir makullai ta ce ya shigo da motar ciki. Karo ta ci da Jabir ta raba su za ta wuce, yayi saurin shan gaban ta yana cewa, Sis, kwana 2 kin ki bari kowa ya ganki, kin kuwa san yadda na yi kewar. Ya Jabir, please stop all this drama. For God's sake, me yasa ba za ku bar ni ba tunda na riga da na faɗa ra'ayina? To let me make something very clear to you again. Ni Laila bana son kowa da aure a cikin ku, so please stay away, okay? Dariyar Zubairu ce ta sa su waiwayowa don ba san da zuwansa ba. Matsowa ya zai yi magana, ta yi saurin ɗaga masa hannu ta ce, Please ya Zubair, you just heard what I heard. Bana buƙatar ko ɗayanku, so ku bar ni na huta please. Juyawa ta kan Yasir da ya zo gurin a hasale ta ce, And you, what do you want? Key ya miƙa mata tare da juyawa. Hankalinta bai ƙara tashi ba, sai da Dad ɗinta ya dawo ta ga bai ce komai ba game da hukuncin da tsoho ya yanke, sai ma lallashinta da ya hauye akan ta daure ta zaɓi ɗaya daga cikinsu. Yau sati ya cika, don haka tana tsane ta ƙi zuwa gaida kowa, don kowa gidan haushi yake bata. Kwanciyarta ta yi a ɗaki tana ji wayar tana ringing ta ki ɗagawa saboda ta san cewa za a yi ta je ana kiranta. Har barci ya fara ɗaukar ta, Anti Basma ta shigo ɗakin tare da zama bakin gado ta ce, Laila, ana kiranki a falon Alhaji Babba. Ba inda za ni ne, saboda gaskiya ni ban san dalilin da yasa ake son shiga life ɗina ba. Yi haƙuri Laila, mu je ki ji koma meye ne, kada ki manta, daddyn kina wajen. Miƙewa tai tana ɓata fuska suka tafi. Zama tai tana yatsinar fuska saboda kowa ma ba ta son gani. Gyara murya ya fara faɗin, Laila, ina son ki sanar da mu wa kika zaɓa akan zancen mu na last week.
Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba gaskiya na faɗa ba na son kowa a cikinsu, bare ma wani aure." Jinjina kai yayi ya ce, "To ki sani kin yi wasa da damar ki."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.